Na'am. Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 26 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 12 shekara ta 2022. Muna nan dai a cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan a cikin abwabu salatu ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 179, shine babu ma ja'a fir rajuli yusallimu fir rak'ataini min az-zuhr wal 'asr. Babun mutumin da zai mana bayanin mutum ne ya sallama a raka'a ta biyu, sai ce ma min az-zuhr wal 'asr, tunda min as-salati al-ashi ce dai, sallah ce ashi, shine sallah az-zuhr ko sallah asr, sai mutum ya sallame daga raka'a ta biyu, to yaya zai yi? Shi za mu je yanzu. Shi ake kira wannan hadisin hadisin Zulyadaini ko hadisin Zulyadaini, Zulyadaini. حدثنا الأنصاري قال حدثنا معنون قال حدثنا مالك عن أيوب بن أبي تميمة هو السختياني، shi ake ce mara Ayyubu Sakhtiyani, an Muhammad bin Sirina an Abi Hurairata, tabi'i ne ya roto daga tabi'i, shi kansa Ayyuba din As-Sakhtiyani tabi'i ne, an Muhammad bin Sirina tabi'i ne, an Abi Hurairata daga Abi Huraira, annan nabiya Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama in sarafa min sinataini, ya ainihin sallame, shine in sarafa, ya sallame daga raka'a biyu. Faqala lahu Zulyadaini, kun ji ko? Sai Zulyadaini ya ce da shi, wasu malaman suka ce a hannunsa ne masu tsayi, ko suka ce kinaya ce, yana da ungo, ka san kana da ungo, kana da miƙawa, sai a ce ai wannan yana da tsayin hannu saboda hakan da kake yi. Dan Allah ana ganewa wanda ya makalkale baya bayarwa, ai sai mai jaririn hannu ya ko saboda ya manne haka, amma mai ungo. Amma dai a hakika wasu malaman sun ce hannunsa ne yake da tsayi saboda na kowa. An gane wannan gaskiya, shi mafi yawan mutane suka faɗa, sai sa ake ce mazuliya daini. An kiyaye da kyau ko? Sunansa na gaskiya Alhirbaqu, kamar yadda za mu ji nan gaba Tirmizi zai gaya mana, Imamu Tirmizi zai gaya mana sunansa na gaskiya. A qusrati salatu, dan da Annabi ya tashi ma, kamar yadda wata ruwa ta nuna, an gane tashi yayi, ina sallamewa sai ya taso daga inda yake ya dawo jikin wata fula. Ina fata an gane al'amudi kenan irin wannan. Ya zauna ya danyi haka da hannunsa. A wani sa'in ma suka ce a kafarsa ce ko yayi kamar irin zamanin na hitiba'i, ya dora hannunsa haka ya riƙe, akwai alama da damuwa tare da shi, ka annahu gadabana. A wata ruwayar duk mun yi ta a baya, ita ce dai wannan din. Shine Zulyadaini ya zo ya ce ya Rasulullahi, a qusrati salati am nasita ya Rasulullah? Ya Rasulullahi, sallan nan rage ta akai, tunda sun san dai raka huɗu ake yi, to amma kuma sun san ihtimali zai iya yiwa, tunda a mahalli ne na saukar da wahayi, ko ba kamar bayan wahayi ba ne, ana nan ana saukar da wahayi, mahalli ne na yin nasakhu, da an ce ayi huɗu, yanzu kuma a ainihin shari'a ce a koma biyu. Sai sa ya ce takaita sallan nan akai, rage mana ita akai ta koma biyu, ko komantuwa kai ya annabin Allah? Faƙala Rasulullah, sai Annabi ya ce a sadaka Zuliyadaini. Kaga na nan bai nutsu da labarinsa ba ne, ya halatta mala. An gane ko? Wanda kake ganin ya faɗi labari kuma kana son ka samu tabbaci, duk ya tabbata malam. Shine abin da ya wannan bawan Allah ya rinka yi, sabon Annabi suke yi, su sai na Umar da shauransu, duk da suna da inganci. An gane, amintattun mutane ne, a ƙara bin diddigi ya halatta. To kuma yanzu ne ba za bu diddigi ba? Da mutum ya gaya ma hadisi kawai ka ce ka ɗauka, ai yanzu ne ya cancanta, ko ba haka ba ne? A ƙara bin diddigi, da an ce wani ya faɗa, abu diddigi. Sa nake yan jarida ne suke bin alamun wai dan ka yarda da labarinsu, ko ba haka ba ne? Eh, jan jarida ba wanda ba lalle ba ne, dole ne in ka bar labari yana yarda da shi, amma yayin sun bi diddigi har su kama wasu dalilai da zaka gamsu. To hadisin Annabi ne ya fi cancanta a haka. A sadaka Zuliyadaini, shin Zuliyadaini gaskiya ya faɗa?
Abin nan da ya faɗa gaskiya ne? Faqalan nasu, sai sabon annabi suka ce na'am, haka ne. Ka gani? Faqalan nasu, sai mutane suka ce na'am, haka ne. Faqama rasulullahi, sai annabi ya miƙe. Fa salla thintaini, ya salla raka'a biyu, ya ci ko kenan ko? Ukhrayaini, sune na ƙarshe ai, na ƙarshe guda biyu. Summa sallama, sannan ya sallama. Summa kabbara, sannan ya kabbara. Fasajada, ya sujjada, misla sujudihi, irin misalin sujjada da ya saba yi, au atawala, ko wacce tafi wacce ya saba yi tsayi. Summa kabbara, sannan ya kabbara, ya fara fa'a, ya dago daga sujjadar. Ba ana gaya ma yadda ake yin ta ne ita kanta sujudi sahwu din da Allah ana ganewa. Anan ne wasu malamai suka ce wai ana kabbara harama ma. Gani? Eh, nan malam ya bi diddigi ya ce ba wani hadisi da ya tabbata cewa za a yi mata wani kabbara harama. An kabbara harama ce ai bi za a yi, ai a ce Allahu akbar, sannan sai a gane cewa Allahu akbar ko ai da an ga to, amma cewa ai fa summa kabbara, kaji ya ce kuma wa kabbara, kuma ma summa kabbara, da sai ya ce wa kabbara, sai ya zamo ta farko sai mu ce mata me? Takbiratul ihrami. Ta biyu sai mu ce mata me? Kabbar sujudi. Ɗaya aka yi. An gane? To malamin nan ya bi diddigi ya ce gaskiya duk ruwayoyin haka suka ce, waccan ruwaya bata inganta ba, wanda suka tafi akan cewa wai sai an yi takbiratul ihram ma, kamar yadda nan malam ya tattauna mana wannan mas'alar. Fasajada, ya sujjada, misala sujudihi, misalin sujjadarsa, au atawala, ko wacce tafi ainihin sujjadarsa tsayi, wai wacce aka yi ta a cikin sallah ba ake nufi. Sun makabbara, sai ya kabbara, farafa, ya dago daga sujjadar. Sun masajada, ya ƙara komawa ya sujjada, misla sujudihi, misalin sujjadarsa dai da ya saba normal a cikin sallah, au adawala, ko kuma wacce tafi wacce ya saba yin ta a cikin sallah tsayi. To kaji inda karatun yake, bari mu dan diddigin sa ko. An Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah. Wa fi riwayati Muslimin, a riwaya ta Imam Muslim daga hanyar Ibn Uyaynata, kala cewa i haddasana Ayyubu Sakhtiyani din kenan. Qala sami'tu Muhammad bin Sirin yaqulu qala sami'tu Aba Hurairah yaqulu anna an-nabiyya, cewa annabi, in sarrafa min sanataini, yayi sallama daga raka'a biyu daga cikin sallah ruba'iyya, sallah mai huɗu ita ce a can Imam Tirmidhi ya fayyace maka cewa dai sallar azhar ce ko sallar la'asar, a ɗayan biyun nan ce dai. Wa kanat ihda salatai al-ashi, kaji ba sai sa Imam Tirmidhi yayi ya fito da abun, yace ɗaya daga cikin sallolin dai la'asar ce, dan ashi yana farawa tun daga azhar, azhar la'asar, anan dai aka samu wannan, anan aka samu hakan. A lafazin shaykhaini, Imam al-Bukhari da Imam Muslim, shi Abu Hurairah ne yace salla bina Rasulullahi, shine ya tabbatar mana Abu Hurairah da shi aka yi sallar, ya halarci wannan kisar da shi aka yi, inda aka yi ta saɓani, an gane, Hanafawa suka ce wai ba da shi aka yi sallar ba, kaza kaza kaza. To da shi aka yi saboda ga ruwaya ta Buhari da Musulmi, Imam Abu Hurairah salla bina, kaga da shi aka yi sallar, salla bina Rasulullahi, annabi yayi mana sallah, an gane. Amma yake cewa walakin ana nasituha, inji shi Ibn Sirin ya ce sammaha Abu Huraira, Abu Huraira ya ambaci sallolin, ni ne na manta, walakin nasitu ana, ni ne Ibn Sirin na manta, yasa sai ka ce sallah azhar ko sallar la'asar, amma dai a cikin su ne. Inji Ibn Sirin ya ce kai akabar zanni annaha zuhur dai, an gane, zaton dai da ya fi rinjaye a kwakwalwata, a zuciyata, sallah az-zuhur ce. To sai yasa in ka ce sallah, sai yasa Imam Tirmidhi ya ce ma ɗaya daga cikin sallolin nan dai sallah az-zuhur ce ko sallar la'asar. To anan shine malam ya ta kawo mana hujjoji da wasu suka ce wai Abu Huraira bai halarta ba, ya kawo hadisan da suka fi inganci Abu Huraira ya halarci sallar nan. Akwai wanda suka ce ba da shi aka yi ba, bai halarta ba, labarin yake bayarwa. Faƙala lahu Zulyadaini, sai Zulyadaini ya ce da shi a ruwaya Abi Salamata ɗan Abdurrahmani kenan, cewa i faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, min Bani Sulaimin, ɗan ƙabilar Bani Sulaimin ne. Wa bi hadisi Imrana, a hadisin Imrana cewa yi faqama ilayhi rajulun, sai wani mutum ya miƙe zuwa annabi, yuqalu lahu al-Hirbaqu, ana ce mar Hirbaqu, wa kana fi yadayhi dulun. Kaga wannan ruwaya ta ƙara fayyace mana hannun nasa, a hannunsa yana da tsayi. A ruwayar Imrana kenan, a hannunsa akwai tsayi, ana ce mar Zulyadaini, an gani.
Wa fi riwayatin, wata riwaya, fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, basidul yadaini, mai hannaye dai faɗaɗa, mai hannu mai tsayi, duk ma'anarsa ɗaya da wancan. Haza kulluhu rajulun wahidun, duk wannan mutum ɗaya ne, da wanda ya ce zul yadaini din, da wanda ya ce fi yadaihi dulun, da wanda ya ce basidul yadaini, malam duk magana suke akan mutum ɗaya. Ana ganewa? Sunansa alhirbaqu, na fata an gane, ai mutum ne mai wannan siffar, Allah zai tasafa bidulil yadaini hakikatan, a hakika wannan zo suka farin jayi cewa a hakika hannunsa ya dan zarta da na kowa ne, shi yana da tsayi, katon mutum ne mai tsayi dogaye, hannunsa yana da tsayi. Jama'a ana gane karatun da kyau? To wannan kuma ya bambanta da zushi malaini. Akwai zushi malaini, suna cewa wai shine zushi malaini, suka ce ba shi ba ne. Ina fata an gane, akwai zushimalaini, akwai zuliyadaini. An gane yadda suka ce lalle ba zushi, akwai wanda suka zo su dan rikici, in ji malamai nan, sai su ce ai shine zushimalaini. Suka ce a zushimalaini ya rasu tun kafin Abu Huraira ya zo. Dan wannan Abu Huraira shine magana da aka yi ta tayi dai, aka yi ta dandake mana dan a tabbatar mana Abu Huraira ya halarci wannan kissar. Ba tun da ya ce sallabina da shi aka yi ko, to Zulyadaini ne. Domin shi zushimalaini ana gama yaƙin Badar ya rasu, shi kuma Abu Huraira sannan ma bai musulunta ba, bai zo ba. To kaga an tabbatar mana zushimalaini daban, Zulyadaini daban, sai dai duk irin wannan matsala ce ta faru. Shi ma zushimalaini din irin wannan sallar aka yi, zo ya tambayi Annabi, ya Rasulullahi, a qusuratu salatu am nasita ya Rasulullah? Na fata an gane. Shi kuma ana gama Badar ya halarci Badar, ana gama Badar, bayan Badar ya rasu. Wannan kuma ka gane Abu Huraira ya halarci kissar, to Abu Huraira bai halarci Badar ba. Anan a gano mana kissa ce guda biyu. Ana ganewa da kyau ko? Yayin ba dan haka ba da sai a ce eh duk ne ana ce musu malani ko ana ce musu daini. An kiyaye da bambanci malam, ko kiyaye duk malam ya tattauna mana anan, dan ne muku bayanin ne ba sai mun zo mun tattauna ba. Dan Allah an gane, Allah ya gara ganar da mu. A kusuratin salatu, ya annabin Allah, an rage sallah ne? Ai anna Allah ta'ala qassaraha, Allah ne ya takaita mana sallan nan? Am nasita ya Rasulullah, ko ya annabin Allah mantawa kai an sababu taslimihi ala ra'sir rakataini? An gane, li anna sababa imma manna Allah ta'ala, sababin nan ko dai Allah ne ya mana baiwa ya rage mana, in an rage mana sallah ai falala ce, ko ba haka ba ne muna yin huɗu, ko kuma a'a minan nabiyyi annisiyanu, ko mantuwa ce daga annabi, lalle za a samu ɗaya. Shine faqala Rasulullah, sai annabi ya ce a sadaqa Zuliyadaini, Zuliyadaini yayi gaskiya kuwa? A ma a ruwayar Imam al-Bukhari, a ma a kama ya qulu Zuliyadaini, shin kamar abin nan da Zuliyadaini ya faɗa haka ne? Ina fata an gane. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imam Muslim, ma yaqulu Zuliyadaini, shin abin da Zuliyadaini yake faɗe gaskiya ne? An gane. Sahabbai faqalan nasu, sai sahabbai suka ce na'am, ai sadaqa, qalu sadaqa, lam tusalli illa rak'ataini. A wata riwaya kenan suka ce ya Rasulullah yayi gaskiya, gaskiya raka'a bi kai, eh tabbas sallar da muka yi raka'a bi akai. Faqalu, a wata ruwayar suka ce na'am ya Rasulullah. An gane da kyau ko? Allah ka datar da mu. Faqama Rasulullah, sai annabi ya miƙe, fa salla raka'ataini, yayi masa salla raka'a biyu, ukhrayaini. Wa fi riwayat al-Bukhari, a wata riwaya ta Imam al-Bukhari, fa taqaddama, ba an ce da mun ya tafi wani amudi ya jingina ba ko, sai ya gaba, to tunda dama ai ba a gaba yake din ba, ya tashi ya shiga cikin masallaci, ya samu wani al'amudi ya zauna. Fataqaddama, sai ya gabata, fa salla ma taraka, ya sallaci abin da ainihin wato ya rage, ya abin da ya bari. Wa fi riwayati Muslimin, a riwaya ta Muslim, fa atamma Rasulullahi, sai annabi ya cika ma baqi min salati, shauran sallarsa. Thumma faraja, a riwaya ta Abi Dawud cewa yi faraja Rasulullahi ila maqamihi fa salla rakataini albaqiyataini. Kaga lallai dai duk wani ya rawaito da lafazi, tunda sahabbin ya faɗa, kowa zai iya rawaita da irin lafazinsa. Sai yasa aka samu wannan bambanci a yimma wajen 20 ne suka rawaito hadisin nan, hadisin Zulyadaini. Dan haka kowa shine yake ta faɗar sabanin wannan abubuwa dai. Akwai ruwaya ma da ta tabbata wanda Imam Dahawi ya kawo ta, an gane, Albani na ga ya inganta ta, nan ma duk na ga ya kawo ta, cewa da ya dawo sai da ya ce ai kabbara, ai iqama. To kaga akasari duk ruwayoyin nan ba sa kawo ba. To ka gani, sai da ya ce to a samu ai iqama, sai da aka yi iqama sannan ya cika. Dan Allah ana ganewa, wannan ma abun a kula ne.
Shine magana da sun makabbara, sai annabi ya kabbara ai lis sujudi, dan yin sujada ba'da salami, domin ba diya haka yanan ko ba'da salamu ne. To shine nan ya kawo magana da wanda suka ce wai sai an yi kabbara harama. An gane? Shine ya ce a'a, anna qaulal jumhuri huwa sahihu. Fadin jumhurin malamai ta ce gangariyar magana ba a kabbara harama. Ina fata an gane. Eh, wa huwa annahu la yahtaju li takbiratil ihrami. Nan ba a buƙatu a ce sai an takbiratul ihrami, dan hadisin bai tabbata ba wanda suka dogara da shi wadancan bayan Allah. Fasajada, annabi ya sujada misla sujudihi, irin misalin sujadar sa da ta gabata a cikin sallah wai ta farillar da aka yi, aw a dawala, ko kuma wacce tafi wacce ta gabata tsayi. Sun makabbara, sannan ya ƙara yin kabbara ba'da sujudihi, bayan sujadarsa ta farko ake nufi ko. Farafa'a, ya dago kansa mina sujudin, daga sujada ko. Sun masajada, sannan ya sujada asaniya ake nufi ko, sujada ta biyu, misal sujudihi, irin misalin sujadarsa, aw atawala, ya'ani dai annahu sajada lisahwi sajadataini ba da salami. Ka kiyaye, sujadu biyu ake yi, ita ake cewa sujudi sahwi ko sajadatayi sahwi. Ana ganewa? Wal hadisu, kaga hadisin dai dalilun, dalili ne liman kala, ga wanda ya ce inna man yusallimu, duk wanda ya sallame fin raka'ataini, a raka'a bi a sallar az-zuhr ko sallar la'asar, nasiyan, yana mai mantuwa, to yusalli raka'ataini ukhrayaini, zai kawo, zai tashi ya kawo raka'o'i guda biyu na ƙarshen nan guda biyu. Summa yusallimu, sannan sai ya sallama. Summa yasjudu sajadataini, sai ya sujadu guda biyu lissahawi, dan rabkanwa. Wala hajata ila i'adati salati, ba shi da bukatu ya sake sallah. Wannan hadisi raddi ne, akwai wanda suka ce sai ya sake sallah, kawai sai ya sake sallah, ya rubuta wancan ya sake. An gane ko? A ya ce ba buƙatar wannan. Wannan hadisin shine hujja mala. Wannan hadisi na Abi Huraira, muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyumma guda 20 su suka fitar da wannan hadisin. Ga fiqhun hadisin, bari mu dan taba, suna da yawa amma bari mu dan taba kaɗan daga ciki. Ai kaga yana da ruwayoyi daban-daban, ba ruwaya Abu Huraira a nan ba kawai. In ruwaya Abu Huraira a nan kaɗan ai ba ta da yawa, amma tunda a nan ma a shari'a ai mun ji ikhtilafatir ruwayati, shine malam ya tattare mana fiqhun sa kamar haka. Yace na farko dai tarjamar da Imam Tirmidhi yayi ita ce a bar kallo, ita ce ta farko, cewa mai bayanin mashru'iyyatu sujudi sahwi. Hadisin yana mana bayanin an shar'anta sujjadar rabkanuwa liman sallama, ga wanda ya sallame cikin, an ce ma rabkanuwa, cikin mantuwa, minar raka'ataini, daga raka'o'i guda biyu, fi zuhra wal asri, a sallar azhur da sallar la'asar. Fiqhu na biyu, bayanul fi'l alladhi yaf'aluhu, an mana bayanin aikin da mutum zai aikata wanda ya sallame daga raka'a ta biyu kuma wata kallama, kuma duk da haka yayi magana din, nasiyan, inda a cikin mantuwa ne. Wa zalika, duk hukuncin sa, an yi kammila ma baqiya, ya cika abin da ainihin ya rage masa min salatihi, daga sallarsa, sun mai sujudu, sannan ya sujada sujada sahawat sa sujudu sahawi, abin da zai yi kenan. Ana ai duk ba an yi magana ba, duk dai a cikin rabkanuwan ne ai. Dan Allah ana ganewa hakan zai yi, tunda ka sallame, daga sallame duk a tunaninka kai ka manta, wataƙila aka kama magana ma, ko ba haka ba ne ko? Sai aka tunasantar da kai, malam raka abu bi kai duk kaka ce sallaka ta ruguje, kawai tashi ka kawo raka biyun nan, sai kai sujudi sawi. Wa minha, daga cikin fikin hadisin nan mun fahimci anna siqata, mutum amintacce, idan farada bi ziyadati khabarin, idan ya kadaita da ƙarin wani labari. An gane da kyau ko? Wa kana la majalisu muttahidan, kuma majalisin nan ya zamo duk gaba ɗaya akwai mutane dukkan ku ɗaya, duk gaba ɗaya kun halarta, amma kai sai ka zo da wani labari wanda kowa nan bai zo da shi ba, alhali dukkan ku kun halarta. Wa muni'at al'adati ghafalatuhum an zalika, kuma a al'adance ba zai yi a ce duk gaba ɗayan ku kun manta ba, duk kun gafala, kamar yadda ya faru a sallar annabi, ko ba haka ba ne ko? A ce kai kaɗai ne ka kiyaye raka'a biyu mukai, kuma ga mutane da yawa duk ba wanda an kuma zai iya, ba zai wahala a ce su ma duk rafkanannu ne, duk sun gafala. Sabon annabi wajen gashi akalla mutum 30 ko 40 ko 50 ko 100 ma, a ce kai kadai ka ce ya rasulullahi raka'a biya kai, kuma duk zai iya wace sun gafala. A irin nan wajen ya kamata a tuhumar, shine abin da ake nufi. An gane ko? To a nan wajen la yuqbalu khabaruhu, ba za ka karɓi labarinsa ba. Sai yasa annabi ya karɓi labarinsa, saboda ba zai yi a ce duk mutanen nan wajen 60 wajen 40 a ce duk su sun manta sun gafala, ba wanda ya gano raka'a biyu mukai sai kai kadai.
Dan Allah ana ganewa. Sai isa li annan nabiyya, kuna ji, domin annabi ai lam yaqbul khabar Zulyadaini, ko ba haka ba ne? Ai bai karɓi labarin Zulyadaini ba. Me isa? Bal sa'ala sahaba, sai da ya tambayi sahabbai, a sadaqa Zulyadaini? Amma falan ma wafaquhu, shin Zulyadaini gaskiya ya faɗa? Falan ma wafaquhu, lokacin da suka ce eh haka ne, raja ila qawlihim, sai ya koma zuwa maganar su. To wannan ya halatta. Ko yanzu idan ɗin nan wajen sai mutum ɗaya tashi ya ce malam fa abu kaza, fa abu kaza, kuma duk tare da ku akai, shine wa kana al majlisu muttahidan, to ya kamata a tuntube ku, ba kawai kai tsaye ka maganar sa ba. Ina fata an gane, saboda amma atil al'ada, al'adance zai wahala ce ɗin nan sun manta ba wanda ya yi maganar nan sai kai kadai. An gane, kuma shikenan sai a ɗau maganar ka a irin nan wajen abu diddigi. Dan Allah ana ganewa, shine ya fara na wajen. Shi sa annabi ya ce kai a sadaqa Zulyadaini. Ai kuna gane karatun, saboda zai yi wahala a ce ɗin nan ba wanda ya daga hannu ya ce an ce, kuma har da wata ruwaya wa fihim Abubakar wa Umar. A cikin fa jama'an nan akwai sayyidina Abubakar, akwai sayyidina Umar, amma an ce haba nauyi suka yi, nauyi suka yi, sai ya Rasulullahi an yi kaza, an yi kaza. Ina fata an gane. To yasa annabi ya ce kai a sadaqa Zulyadaini. Kuna gane karatun? Wa min daga cikin fiqhin hadisin nan, annal bani, mai gina sallan nan in zai gina ta, la yahtaji ila takbiratul ihrami, mun ce ba ta bukatu a ce sai kai kabara harama. Wa anna salama wa niyatul khuruj min as-salati sahwan la yaqta'u as-salata. Sallamar da aka yi ɗin nan, an gane, da niyyar fita ɗin nan da aka yi daga cikin sallah, ai duk rafkanuwa ne, duk wannan baya bukatu a ce sallah ta lalace. Ya fita daga sallah ba ya sallame ba, an gane, sai da ya kulla niyya, ya sallame, ya kulla niyyar, ya fita daga sallah. Amma inda a cikin rafkanuwa ne baya lalata sallah. Sai sa aka ce ka tashi kai me kai sujadin nan guda biyu, ka tashi kai karamo su, bayan ka gama kai sujadu guda biyu, sallah garau. Sannan karatun yana nuna mana sujudu sahwi a nan wajen dai ba da salama za a yi. Ina fata an gane. Sannan karatun yana nuna mana sujudu sahwi dai har yau sujadu guda biyu ake yi, wa bainahuma jilsatun fasila, ana son ayi wata ayi zama na daban. An gane da kyau ko? A yi wani zama, a tashi a zauna, a ƙara komawa a zauna. Sannan hadisin yana nuna mana, ina fata an gane, annal kalama sahwan, shi kansa zance dan rabkanuwa din, la yubtilu salata, baya lalata sallah, khilafan lil hanafiyya, sabanin hanafawa. Hanafawa ta suka yi sallah ta bace sai dai ya sake. In dai kai magana ko wani iri ne, ko a cikin saho ne, ko da rabkanuwa ne, sallah ta ɓaci. Kaga wannan hadisi ya ba su raddi. Ina fata an gane. Jumhurin malamai sun ce a'a. An kiyaye da kyau ko? Hadisin yana nuna mana in dai zance dan maslaha ne a cikin sallah, malam jamhurin malamai sun tafi akan sallah tana nan. Ina fata an gane, saboda annabi a nan wajen ai yayi magana ko kuwa, kuma su ma duk sun yi magana, duk ana cikin dai me sahau din ne, tunda shi a iya yakinin annabi ai sallarsa ya gama ko, kaga ai sahau ne, ba matsala, malam sallah ta yi. Malam ya ce annal arjaha dai qaulu man qala innal kalama, magana ta barin jaye wanda suka ce magana dan gyaran sallah a cikin sallah kamar yadda ta fara a cikin wannan kissa an togace ta, wannan ba matsala. In magana ce kai kawai ta daban, wannan daban. An gane? Hadisin yana nuna mana babu bambanci a sujudu sahun nan a sallar farilla ko nafila. Irin abin da sallar farilla tana buƙatar a ɗora ta ko, to idan da zaka sami irin haka a cikin nafila ma, shi ma haka zaka yi, duk ba matsala, ba bambanci. Hadisin yana nuna mana annal mamuma, kaga mamu shi ma sujada sujudu sahwi in ta lazamci, in ta kama liman, ta kama ka, ta kama mamu shi ma, ko da kuwa shi ba shi ma kai sawo din daga ƙarshe ka zo. Na fatan an gane, domin annabi ya yi rabkanuwa ko, sannan da ya tashi ya sujada, mutanen nan ba sun yi ba, ba a cewa liman ne kare zai, tunda shi kare ya rabkanuwarsa. Na fata an gane, idan liman ya rabkanuwa, sujudu sahwi in yayi, mamu sai yayi. Dan sabbai a nan duk sun bi shi, da su duk ake sujudin rabkanuwan nan. Wannan shine mazhaba kafatul ulama'i, mafi yawan malamai sun tafi akai. Sai dai Ibn Sirin ne ya ce wai la yasjudu ba'hu, wai ba zai sujada tare da shi ba, kawai ya ƙyale shi tunda bata kama tare da kai ba, wai ba da kai. Ibn kaga shi kadai ne wannan, sai a ƙyale mafatawarsa. An kiyaye kafatul ulama'i ga abin da suka ce. An gane? Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Wannan shine dan a taƙaice dai daga cikin irin fiqhun wannan karatu, an gane ko, da ya kamata a ce mun dan tattauna shi. Allah ka datar da mu. To kamar yadda na gaya muku, tsokaci ne mai yawa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wafil babi, a wannan babi an Imrana, akwai irin wannan hadisi da ya rawaito shi ma na Zulyadaini ne daga Imran bin Husayn, hadisi ne ingantacce. Wa Ibn Umar, Ibn Umar ma ya rawaito irin wannan hadisin, shi ma ingantacce ne. Wa Zulyadaini, shi ma Zulyadaini a karan kansa shi ma sahabi ne ai ko akwai ruwayar da aka rawaito daga gare shi, sai dai shi ruwayar sa bata inganta ba. Wanda aka rawaito aka ce ai kamar ruwayar ta Abu Huraira, an gane kamar ruwayar ainihin to Imran bin Husaini da shi ma labari ya bayar na a gaban sa aka kenan da shi sai ga Ibn Umar, amma ruwayar da aka rawaito cewa Zulyadaini ya ba da labarin da kansa, malam da'if ya ce ɗin nan malam ya kawo ta, shine ni kuma nema summarizing din abun. Akwai waɗanda Imam Tirmidhi bai ambata ba kuma su ma sun rawaito wannan hadisin, ga su kamar haka: Ibn Abbas ma ya rawaito, Abdullahi bin Mas'adata ya rawaito, Muawiyah bin Khadijin shi ma ya rawaito, wa Abul Uryani shi ma ya rawaito. Duk malamin ya kawo mana hadisan nasu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa hadisi Abi Hurairata, hadisin nan na Abi Huraira hadisun hasanun sahihun. Aiko aiko tunda Imam Bukhari da Imam Muslim ko sun hada rawaito shi. Mana ayo huwa kama qala. Wa ikhtalafa ahlul ilmi, ma abota ilmi sun samu saɓani fil hadisin akan wannan hadisi. Fa qala ba'du ahli kufa, wasu daga cikin malaman Kufa suka ce, na ce na sha gaya muku in kun ji haka an gane duk malaman hadisi sakaye suke, Abu Hanifa suke nufi da su ainihin wato Sufyan Thauri, dan shi ma mutumin Kufa ne, to ana girmama su sai a ce ba'du ahlul Kufa. Iza takallama, suka ce idan yayi magana fi salatin a sallah nasiyan, yana mai mantuwa, au jahilan, ko jahili saboda jahilci yayi hakan, au ma kana, ko kuma dai wani abu dai, fa innahu yu'idu salata, sun ce sai ya sake sallah. Me hujjar su? Wa atallu, sun kafa hujja, shine kalmar wa atallu, sun kafa hujja bi anna hadha hadisa, cewa wannan hadisi kana qabala tahrimul kalami, ya faru ne kafin a haramta magana fi salatin a sallah. To kuma duk jumhurin malamai sun ce ba haka ba ne. Su kaji hujjar da suka kafa kenan. An gane da ba ana zance a sallah ba? Eh, sai suka ce to ai abin ya faru ne shi ma wannan kafin a haramta. To daga baya ba an saukar da sallah ba, an ce wa qumu lillahi qanitina, ku rinka tsayawa a cikin sallah kuna masu yin shiru. To yayi suka ce yanzu duk mutumin da ya magana ba yi da sallah, sai ya sake sallah. To kaga yake musu uzuri. Amma jumhurin malamai sun ce wannan hadisi ya faru ne bayan an saukar da wa qumu lillahi qanitina. To kaga sun fi su rinjaye, su kaji hujjar su kenan. Kala ya ce wa amma Shafi'i, amma Imamu Shafi'i fara'a hadha hadisan sahihan, shi ya ce wannan hadisi ne gangariya ba share shi ba. Fa qala bihi, ya faɗa da shi. Shi ya kafa musu hujja masu waɗancan ainihin Hanafawa ɗin ga abin da ya ce. Wa qala, sai ya ce kai hadha asahuma, wannan hadisi shi yafi inganci min al-hadisi allazi ruwiya, daga hadisin da ya tabbata aka rawaito anin nabiyin, daga annabi, fi sa'imin, gami azumi, iza akala nasiyan, wanda Hanafawa kuma sun tafi a kansa. Da annabi ya ce idan mai azumi ya ci abinci yana mai mantuwa, fa innahu la yaqdi, ba zai rama ba. Ai hukuncin sa dai da wannan, ko ba haka ba ne? Ba zai rama ba. Fa inna wa inna ma huwa rizqun razaqahu Allah, arziki ne da Allah ya koro mar ya ci. Ai haka annabi ya ce. Ai sun yadda da wancan. To in ka lura kuma da wannan da wancan duk ɗaya ne. A Shafi'i sai ya ce wannan ma ya fi wancan inganci, in har sun yarda da wancan sun ɗauka, wannan ma ya ɗauka, duk ɗaya ne. In har a cikin sallah kai mantuwa kai magana, sallar ka garau mala, sujudu sahu kawai za ka yi. Wa qala Shafi'i, Shafi'i ya ce wa farraqa haula'i, Hanafa wancan yake nufi, ahlul Kufa sun bambance mana bainal amdi wan nisyani, ya ce tsakanin ganganci da mantuwa fi akali sa'imi, malamai yake nufi sun bambance tsakanin ganganci da mantuwa a wajen cin azumi, li hadisi Abi Huraira, saboda hadisin nan na Abi Huraira, inda ganganci ne shine baka da azumi, amma da mantuwa malam azumin ka garau. To haka na ita ma sallar ai, inda ganganci ne ya ce baka da sallah, ko ba haka ba ne? Amma inda mantuwa ce sallar ka garau. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya faɗa fi hadisi Abi Huraira, a hadisin nan na Abi Huraira ya ce in takallama al-imamu, idan liman yayi magana fi shay'in, a cikin wani abu, min salatihi, daga sallarsa, wa huwa yara, mutakar yana kudircewa a ransa, annahu qad akmalaha, mutakar yana kudircewa a ransa shi ba ya gama sallah, shine ya magana kamar yadda ya faru ga annabi. Sun ma'alima, sannan sai daga baya ya san annahu lam yukmilha, cewa bai cika ta ba, yutimmu salatahu, ya tashi ya cika sallarsa.
An gane, kuma sallar sagarau. Wa man takallama, wanda duk ya magana khalfal imami, bayan liman, shi ma an gama sallar kenan, sai ya magana a bayan liman, wa huwa ya'lamu, shi kuma yana mai masaniya, an gane, anna alaihi baqiyatan min as-salati, shi kuma ya san fa akwai shaura, shi yana da yaƙinin ya san akwai shaura, an gane, akwai shauran sallah a kansa, to shi fa alaihi an yastaqbilaha, inji Imam Ahmad, ya ce shi kuma wajibi ne a kansa sai ya sake sallah, tunda ka sani. Shi ma in a cikin mantuwar ya faɗa ba matsala, ina fatan an gane. Amma idan dai me in har da mantuwa ne ba matsala, amma in har yana sane shi ma mu kenan, a shi ba shi da sallah malam. Wa hatajja Imam Ahmad ya kafa hujja bi anna al-fara'ida kanat tuzadu, ya ce ai farillai sun kasance ana ƙara su ne, watun ƙasa ana rage su ala ahadi Rasulullahi, a zamanin Annabi. An gane, fa inna ma takallama Zulyadaini, ai shi Zulyadaini yayi magana, wa huwa ala yaqinin min salatihi, yana yaqini ne akan sallarsa annaha tammat, ta cika. Saboda me? A zamanin ana rage sallah, a zamanin ana rage farilla, ba yanzu ba. Kuna gane batun? In yanzu ne kai magana baka da sallah, ba zamanin Annabi ba ne. Kai a yanzu ka tabbatar da sallah raka'a nawa ce? Ka tabbatar da sallah raka'a nawa ce ta azhar? Ta lasar nawa? Sai liman ya biyu. Na fata ana ganewa da kyau ko? Annabi ne shi? Ai ka tabbatar huɗu ce, sai ya sallame ya biyu. Kai ka san kana da yakinin yaura biyu ko? To kan kai magana. Shine abin da Imam Ahmad yake faɗi, ba kamar zamanin Annabi ba ne. Ka kafa hujja ga jayi Zulyadaini yayi. Asi Zulyadaini yana da yakinin an gama sallah, tunda ba ci ai da Annabi ba a qusuratu salatu. Agokwa am nasita ya Rasulullahi, saboda ya san a lokacin ana rage farillai ana ƙara farillai, wahayi yana sauka. Shi a iya yaƙinin sa wahayi ne ya sauka aka rage sallar nan, sai sa yayi magana. Da yana da yaƙinin ba a rage ba irin mu a yanzu, mu yanzu ai muna da yaƙinin ba a rage ba, in kai magana baka da sallar, ji Imam Ahmad. In ka tabbatar ba a rage ba kai shiru, tunda yanzu mun tabbatar ba rage ba. Shine batun da yake ma fa inda ma takallama Zulyadaini, ai shi Zulyadaini yayi magana ne a wannan lokacin, wa huwa ala yaqinin, ai yana da yaqini min salatihi annaha tammat, yana da yaqinin sallarsa ta cika. Amma walaysa haka zal yawma, ba fa lamarin haka yake ba a yau, ba fa lamarin haka yake a yanzu ba. Laysa li ahadin, a yanzu ba wani mutum da yake da dama an ya takallama ya ce zai magana ala ma'ana akan ma'anar ma takallama Zulyadaini, ya ce ai ni ma kiyasi zan irin yadda Zulyadaini ya magana ni ma wurin yi. A baka da wannan damar. Ai kun gane karatun ko? Saboda me? Gashi nan Imam Ahmad yana ƙara gaba ka hujja, li'anna al-fara'ida, domin farillai al-yawma a yanzu la yuzadu ai fiha, ba a ƙarata ko ana ƙarata, wala yunqasu ko ana rage ta. An gama, a yanzu an gama. An gane ko? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, ai an cika yanzu. Yanzu ba batun ka ce sallah za a iya rage mana biyar huɗu ta zama biyu ko? Amma a zamanin Annabi ba Zulyadaini yana da wannan yaqinin, har sai yasa ya ce a qusratus salatu ko am nasita ya Rasulullah, sai yasa ya magana. Qala Ahmad, Imam Ahmad ma ya faɗi nahawan min hadha kalami, an gane, ya faɗi irin kwatankwacin wannan magana. Wa qala Ishaqu, Ishaqu ya faɗa nahwa qawli Ahmad, shi ma yana kan wannan ra'ayi, ya faɗi irin wannan magana fi hadha babi, a wannan babi. To kaji fa. To a nan wajen ni ma dai gaskiya annabin ra'ayin wannan Imam Ahmad a nan wajen. Yanzu baka da iko kai dai mamu, in kana da yaƙini sai ka saurara. Ina fata an gane da kyau ko? Eh, liman ya tashi ya ƙaraso maka sallah, in ya ƙaraso ku yi sujudi. Ina fata an gane ko? In ko kai ma baka da yaƙini, tunda kai ma ka shiga cikin rodanin, to sai kai wannan maganar. In kai maganar kuma sallar ka garo. Da Allah ana ganewa shine maganar Imam Shafi'i da shauransu. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Bari mu gani.
Za ka yi subhanallah.
Eh, za a iya ce masa subhanallah dan a zakkarar da shi, a tunasantar da shi. To shine nan da ka ta kawo mana dai maganganu da wannan sharhin. Allah madaukin sarki ya datar da mu.
Subhanallah, in bai gane ba liman.
In bai gane ba yana kan yaƙinin sa, kenan sai a ƙyale shi. Kaga ka ci ko sallar ka kai. Na fatan ka gane, tunda ka san bata cika ba. Sai ka ci ko sallar ka raka'a biyu, sai kuma kai sujudin ka shikenan, tunda ka san an sallame sallar ka garo ta yi mala. Ina ganin a nan za mu iya tsayawa. Allah ya mu tashi babu ma ja fi salati, akwai maganganu da ya a nan da dama, sai mu ƙyale. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, an gane ko, to sai mu sujudu sahau ɗin nan.
Ina fatan an gane, sai mu yi shi shi ma tunda a taƙaice ya kawo shi, an gane, bai fi 'yan mintuna ba, sai mu karanta shi kenan mun shige kitabu sujudi sahwi. Bari mu dan taba bulugul muna bi ma'ani al asma'il husna. Za mu tashi sunan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ina jin al-awwalu ko a duba. Haka ne, a duba. Haka ne, al-awwalu ko? Za mu tashi sunan Allah al-awwalu. Hujjarsa cikin Alqur'ani: huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alimun. Shine abin da ya tabbata a Qur'ani da sunnar Annabi a ga Allah al-awwalu. Amma kakkace mar al-wujudu, al-wujudin nan da muke cewa, an gane da kyau ko, wannan istilahi ne na mutakallimuna, kirkire ne, kirkire ne na malaman kalamu su cewa Allah alwajidu ko alwujudu. An gane ko? Aka ce ma al'awwalu, na fata an gane, ka ce ma al'akhiru, shine abin da ya tabbata gashi nan Qur'ani, shine na farko. Ma ma'ana, me ma'anar wannan suna? Al-awwal huwa alladhi lam yakun shay'un qablahu. Al-awwal shine wanda babu wani abu da ya kasance kafin sa. Allah bai da wa, bai kuma da kani, bai da wani wanda shine kafin Allah, shi sa ake ce ma al-awwal. Lam yakun shay'un, babu komai da ka sani, qablahu, kafin Allah. Bal kai, bar wannan magana kaji, kullul makhluqati, dukkan halittu gaba ɗaya, inda ma hadasat, ta samu ne bi halqihi, da halittarsa. Babu wani a can da shi ne ya kirkira Allah wa ya halicci Allah, babu. Wa amma huwa, shi ko Allah, komai da ka sani yana da farko, dan Allah ne ya kirkire shi. Amma shi ko Allah fa subhanahu fala ibtida'a li wujudihi, babu farko ga samuwarsa, amma duk halitta tana da farko. Amma shi Allah, kar ka kudirce a ranka kace yana da farko, yana da wani wanda ya samar da itin tala tala can, akwai wani inda ya riga shi, shi ya samar da Allah, babu. Fala ibtida'a, babu farko ga farkon Allah. Al-akhiru, ma'ana sunan Allah al-akhiru, shi ma ga hujjar sa Qur'ani: huwa al-awwalu, ka gani, wal akhiru, kaji ba, wal zahiru wal batinu, huwa bi kulli shay'in alim. Wannan aya ita kadai ta isa. Al-akhiru, ma'ana sunan Allah al-akhiru a Qur'ani, huwa allazi laysa ba'dahu shay'un, shine kuma wanda babu komai bayan Allah. Fa huwa al-baqi, shine wanzaje. Komai in ya kare, komai kuma zai kare. Duk ganin halittar nan da kake gani za ta isa yaron, za ta baje, za ta kare. To in ta kare kuma, shi Allah yana nan baya karewa. Wa kullu man ala al-ardi fanin, kaji ba abin da na gaya ma ne, duk abin da yake doron ƙasa sai ya kare. Amma summa marji'uhum ilayhi, kuma duk za su koma, halittun nan duk gaba ɗaya za mu koma zuwa ga Allah. Amma wala intiha'a, shine ma'anar wannan karatun, babu ƙarshe luwujudihi, ga samuwar Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, shi baya karewa, kamar yadda ba wani wanda ya riga shi. Ina fatan an gane, a ce ga wani farkonsa shine farko, to kuma a ƙarshe babu wani wanda za a ce Allah ya ƙare, akwai wani abu shine wanda ya ƙare yake nan hannun Allah ne kaɗai zai wanzu bayan komai ya ƙare. Az-zahiru, sunan Allah az-zahiru, shi ma dai hujjar sa Qur'ani: huwa al-awwal wal akhir wal zahiru. Kaga na ukun kenan ko, zamu zo wala badin din ma. Wa huwa bi kulli shay'in alimun. Az-zahiru, ma'ana sunan Allah az-zahiru, huwa al-ali, shine maɗaukaki. An gane, fauka kulli shay'in shine ma'ana az-zahiru. Allah yana.